Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna da ke jihar Kaduna ta yanke hukuncin zaɓen a yau, tun bayan karar da ita jam'iyyar PDP ta shigar a kotun. To sai dai da dukkan alamu an samu rudani, domin ko kowane ɓangare na ikirarin shi ke da nasara. Hukuncin kotun dai mai alkalai uku bisa al'ada ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Victor Oviawe ya ce masu korafin sun gaza karɓar sanarwar kafin fara shari'a, wato dai pre-hearing notice, a cikin mako ɗaya kamar da yadda sashe na 18 na kundin zaɓe ya tanada. Haka zalika kotun ta tabbatar da da'awar ɓangaren APC na Sanata Uba Sani cewa shaidun da Isa Ashiru ya gabatar da su ba su da tushe. Kotun ta kuma soki da'awar lauyoyin Uba Sani na cewa masu korafin sun shigar da ƙara bayan lokaci ya wuce, a don haka ne ma ta yi watsi da buƙatar da suka nema. Wakilan ɓangarorin biyu da lauyoyinsu sun halarci zaman kotun a Kaduna, sai dai alƙalan waɗanda ba su hallara a kotun ba sun karanta hukuncin ne ta majigi, wato dai ta manhajar nan ta Zoom. Isa Ashiru na jam'iyyar PDP ne dai ya shigar da ƙara a inda ya zargin an tafka magudi a zaɓen su na watan Maris, sakamakon da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta fitar a watan na Maris, a inda ya nuna cewa Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC ya sami ƙuri'u 730,000 da ƙwaya biyu, yayin da Isa Ashiru na jam'iyyar PDP ya sami ƙuri'u 719,194. To sai dai lauyan jam'iyyar APC Barista Sunusi Musa SAN ya shaida cewar kotun zaɓen ta kori karar ne da ɗan takarar PDP ya shigar, a inda ya ce kotun ta yi watsi da bukatun da PDP ta nema na a soke zaɓen bisa hujjar cewa an yi magudi, amma dai kotun ta ce masu korafin ba su iya tabbatar da ikirarin da suka yi ba. Ga dai ƙarin bayani daga Barista Mustapha SAN.
Babu rudani, sai dai wanda ya so ya ruɗa kanshi. Wato abin da ya faru shine, tun farkon lokacin da jam'iyyar PDP suka shigar da ƙarar suna sukar nasarar da Malam Uba Sani ya samu a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna zaɓaɓɓe, mun shigar da wasu soke-soke a matakin farko, abin da ake cewa preliminary objection. Na farko mun nuna cewa ita wannan kotu ba ta da hurumi, saboda su muna zargin cewa sun shigar da wannan ƙara bayan lokacin da doka ta ba su damar shigarwa ya wuce. Kwanakin da dokar zaɓe ta bayar na cewa a shigar da wannan ƙara sun wuce, ba a shigar ba kwana ɗaya. To bayan an shiga, a ka'idar shari'a yadda ake yi idan aka shigar da irin wannan, kotu takan ajiye ba da hukuncin ne sai ranar ƙarshe. Saboda in aka ce za a kori ƙaratin a wani lokacin, to ba a ma ji korafin abin da mai korafi ya zo da shi. Sai ta ajiye abin da ake ce ma reserving, sai ta reserving wannan ruling din har sai yau. Da aka zo aka fara shari'a kuma, sai akwai abin da ake ce ma pre-hearing notice, wato wata sanarwa ce da shi wanda yake shigar da ƙara yake ba wanda yake ƙara akan cewa ya zo a zauna a gaban kotu a dudduba wasu al'amuran da za su taimaka wajen gudanar da shari'a cikin sauƙi. To a ka'idar dokar zaɓe ta ƙasa, lokacin da ake shigar da wannan pre-hearing notice, to su sai suka shigar tun lokacin shigarwa bai yi ba. Ita shari'a zaɓe shari'a ce wadda take amfani da lokaci. Kowane al'amari, kowace gaba tana da ƙayyadajjen lokacinta. An shigar da shi prematurely, da aka shigar da shi prematurely, sakamakon hakan zai sa a gane cewa to duk takardun da su masu ƙara suka shigar a gaban kotu sun yi abandoning ɗinsu, wato sun zubar da su kenan kawai. To sakamakon zubar da takardun a gaban kotu kuma shine kotu ta kori ƙara. To da haka sai muka nemi kotu cewa to tunda sun yi wannan laifi, sun yi wannan kuskure, to da haka kotu ta kori wannan karar akan wannan dalili. Da muka shigar, sai kotu ta ce to ba za ta ba da dan ƙwarya-ƙwaryan hukuncin ta ba sai ranar ƙarshe, sai yau. Kaga an haɗa sun zama guda biyu. Ana nan kuma sai suka akwai wata gaba da aka kawo, sai suka shigar da wasu takardu. Ka'idar doka shine su shigar da takardu a kotu, sannan kuma su bai ma abokan shari'a. To sai suka shigar amma ba su ba mu ba. Sakamakon hakan kuma zai nuna cewa kawai sun zubar da takardun ne. In kuma sun zubar da takardun, to za a kori kara. Ko wata takarda ce cikin takardun da ake shigarwa a yau da gobe ana. To kaga kenan muna da abubuwa guda uku wanda muka nemi kotu ta kori kara a kansu, duka guda uku, kowanne yana zaman kanshi. Da aka zo yau aka zauna, abinda kotu ta fara yi, saboda ka a kitso da kwarkwata, kotu takan warware irin waɗannan matsalolin tun a tashin farko. Da haka maganar kwanakin shigar da ƙara da muka nema da farko, sai kotu ta ce a mun fara lissafawa ne daga ranar da aka faɗi sakamakon zaɓe. A ka'idar lissafawa kuma ana lissafawa ne daga wan shekaran fitar da sakamakon zaɓe. Suna da gaskiya, ba su shigar da ƙara a wajen lokaci ba. Sai aka zo kan magana ta biyu, kan maganar sun shigar da waccan takarda ta pre-hearing notice kafin lokacin shigar da ita yi. Ya zama kamar bari ne, kamar mace take da ciki sai ta bari haihuwa wata 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko 9. To Amma sai mace ta haihu a wata 3, haka ta yi bari. Don haka sai kotu ta ce ta yarda da mu cewa sun shigar da wannan ƙara, a sun shigar da wannan takardu lokacin shigar da su bai yi ba. Don haka sun yi abandoning petition ɗin su kenan, don haka ta kori petition ɗin. Petition ɗin farkon, to kaji ɗaya ko? Sai aka zo a na ukun na ƙarshe, tunda wancan na farko an ce su suke da gaskiya, na biyu an ce mu muke da gaskiya, an kori ƙara. To sai aka zo akan na uku, na wanda suka shigar da takarda kotu amma ba su ba mu ba akan lokaci. Shi ma kotu ce ta yarda da mu akan wannan, ta kori ƙara. Kaga a dalilai biyu kenan aka kori ƙara. To amma kundin tsarin mulki ya ce ko da kotu ta kori ƙara a wannan gabar ta farko, to tun da shaidu sun bayyana a gabanta, an gabatar da hujjoji akan ainihin dalilin da yasa aka zo gaban kotu, to don haka dole kotu ta ba da analysis, ta ba da bayani, ta yi filla filla bayani akan me ta fahimta da ainihin karar da aka shigar, ko da bayanin ba zai amfani ba. Saboda ko da za a ɗauka ƙara, kaga ita kotun sama an rage mata aiki. A ka'ida ita kotun sama ba ta sauraron shaidu. To tunda kotun ƙasa take sauraron shaidu, tunda ta saurara, to sai a yi bayani filla filla. To don haka sai alƙaliyar kotun, ɗaya daga cikin alƙalan guda uku, ta ce da a ce ba a kori ƙaran nan ba a karo biyu a matakin farko, ko da ta ce a yi inconclusive, da ta ce a yi zaɓuka a wasu mazaɓu, rumfunan zaɓe guda 22 a mazaɓin kansiloli guda bakwai, amma kotu ba ta ce a yi inconclusive ba. Kuma saboda ma a warware wannan takaddamar, daga ƙarshe shugaban tribunal ɗin, shi chairman presiding judge na tribunal ɗin, sai ya ce shi bai ma yarda da wannan hukuncin da ta bayar na cewa a yi inconclusive ba, ko da ma a ce ba a rushe ba, ba a ma kori ƙarar ba. Ya ce shi a iya lissafin shi ata ata bai wuce ƙuri'a 5,000 ba zuwa 7,000 wanda aka soke, wanda in ma cewa yau ya ce kuma waɗannan ƙuri'un yawan su bai kai yawan ƙuri'un da za su jawo inconclusive ba. To don haka shi wannan shine matsayin shi. To da ƙarshe babban lauyan da yake wakiltar shi gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wa Dr. Sunusi Musa, Senior Advocate of Nigeria, babban lauyan Najeriya, sai tashi ya ma kotu godiya, ya ce ya gode ma kotu da koran wannan ƙara da ta yi a gaban kotu, kuma kotu bata Musa ba. Yaren kotu yana da bambanci da sauran yadda ake tafiyar da abubuwa a wasu wuraren. Mu lauyoyi, tun da aka yi haka, ai mun riga mun sani, mun san cewa ba ka ɗora dutsen Uhudu akan gadon kara, gadon karan nan zai rusu. Tun da daga farko har a matakai biyu an kori karan nan, ai maganan ma lauya ya tunanin cewa kuma wai an ce a inconclusive ma ba taso ba. Saboda mu a ka'idar doka akwai abin da muke cewa you cannot put something on nothing and expect it to stand. Ɗora wani abu ba akan babu kuma kai tsammanin wannan abin da ka ɗora kuma ya tsaya. Hukunce hukunce guda huɗu ma an yi kwararan hukunce hukunce guda uku na farko. Ɗaya aka ce su suke da gaskiya, sun shigar da ƙara akan ka'ida. Sauran biyun ƙarshe aka ce mu muke da gaskiya, an kori ƙara. To sai kuma wannan abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce a yi, na cewa ko da an kori ƙara, to a yi bayani akan shaidun da suka bayyana a gaban kotu. Saboda ko da za a ɗaukar ƙara, a rage ma kotun sama aiki. To a wannan gabar dama ba ma buƙatar ma kotu ce ta kori ƙara, tunda magana ce aka yi ta cewa inda a ce ba a rushe ba, kaga wannan karon ba ai ta isa. Inda ba mu kori ƙaran nan ba daga farko, to da mun ci a yi inconclusive. To kaga tunda an kora ko kaga ba magana inconclusive, ai ba wani magana bari a duhu, domin tun a gaban kotu suka nemi kotu ta ba su kofin wannan shari'a. To da kaji lauya ko ya nemi kofin shari'a, ɗaukar ƙara zai yi. Kwarai kuwa, ai tun a gaban kotu, tun ba a tashi ba, shi babban lauya Sunusi Musa bai magana ba. Lauyan sai tashi ce suna neman kofin wannan hukunci da aka bayar. Kaga kenan za su ɗaukar ƙara, sun san cewa ba su aka ba gaskiya ba a kotu. Ni abin da na ɗauka ma, ita wannan hayaniyar duk ta ƙare ne a bakunan waɗanda ba lauyoyi ba. Ai ba na tsammanin lauya da aka yi wannan a gaban shi ko kuma ya ji.
Barista Babalawan Aliyu, lauyan Isa Ashiru na jam'iyyar ta PDP, ya shaida cewa ya halarci zaman kotun ne wanda kotun ta gabatar da hukuncin, a inda ya ce kotun ta bayyana cewa a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu a cikin wasu mazaɓu guda 14. A kotun alƙalai ne dai guda uku, alƙalai biyu su ne masu rinjaye kuma suka ce a je a sake zaɓe a ƙananan hukumomi guda huɗu, shi kuma alƙali ɗaya ya ce ya tabbatar da gwamna Uba Sani. Barista Baba Aminu ya ce hukunci iri biyu ne. Akwai dai hukuncin da kotun ta yi cewa sun watsar da karar saboda rashin shigar da ita a kan lokaci, sannan kuma akwai hukuncin da ke cewa a sake zaɓe. Ya kuma jaddada cewar hukunci guda biyu ta bayar kuma za su ɗaukaka ƙara a kan ɓangarorin da ba su amince da hakan ba.